KMA ba ne, amma KMA ya yi zurfin tunani. Wallahi, the most important thing, we live in very difficult economic mix where a youth cannot even buy a food to eat. This is the business that we are doing, and we are using this business for our own family. But the KMA wanted to tell us that we should go back to the street and steal, or what are they telling us? KMA, wɔn prepare yɛfrɛ ne sɛ station biara ma yɛn. Nti sɛ ɛnɛ KMA ka kyerɛ yɛn sɛ yɛnkɔ street so ne yɛnkɔ bɔ korɔ no a, how are we going to do with our families?
But ɔmo tie deɛ ɔmo ka na ɔmo sɛ mo mma city centers no, na mmom nka mo yɛ adwuma no a, ebia mo fi race course ana nka mo asan mo akyi.
Abin da ya faru ga yana gwada muna kaman ba mu da leaders cikin Ghana ga, because muna da leaders suna tunanin mu kamar yadda mu ma suka zo suna need mu suke samu mu. Bai kamata su bari individual individual ya zo ya ba ya yi muna haka nan ba. Mu yara da muke cikin kasan gani, na kare school 12 years, 12 years da na fara tuka da ta yau 3 years. 12 years nan ka fidda 3 years ki nawa kenan? Nawa ya saura? Sai yau za a ce mini wai ni aikin da ni nike yi, aikin da ni nike yi, nike yi ci abinci, nike yi ma kaina wani abu in ba iyaye na, wai karin yi. Kai me kake son ka ce ni yi? Ba wai kamar ka je da shi indirectly ne ba, ka je direct ba. Ka gwada mini abin da ya kamata in yi, kuma na yi ban yi wrong ba, because na find way. Government bai ba na aiki ba 12 years, ni na find way na ni na aiki. Sai yau ka zo ka ce mini wai kai leader ne, sai ka ce wai kai yi aiki. Sai me kake son ka gwada mini? Kana gwada mini kaman ba leaders garin ga, because kaga abin da ke mai ga su gwada muna kaman ba manya garin ga, saboda manyan nan suka zo neman wani abu suna gwada muna kaman me da yaran nan ciki garin da yake tashi. Kuma kai ma da kake sai ka san kaman da yara gari ke tashi. Yau in ba aiki gari, abin da ke gyara gari shine ka bar yaro ya aiki, ko dai shine ka ce ma yaro kai aiki. Yau in na saya na tambaye ka maganan ga, kada kanka ka san ansan da ya kamata, ba wai kamar shi na faɗi maka wani abu ba. Amma an ka ce kai babba ne, kuna garin ga, muna da manya garin ga, su bar mu san kamar suna nan. Amma in ba su bar mun san suna nan ba, mu ba mu ce ba mu ya mu ce komi, amma sun ma sun zo su need mu. Abin da za mu yi mu faɗi duka kenan. Ya kuri, suna na Abubakar Muhammad.
So wayannan dai su ne daga cikin ababen da ya faru a Kumashi game da si adaidaita ko kuwa pragiya da ake son a hana aiki a wasu wuraren Kumashi. Masu tukan wannan pragiya ko kuwa adaidaita su ne suke ta maganganu, suke nuna bacin ransu. Wakilinmu kuma na Ashanti, Malaminu Gaskiya, si ma nan ba da jimawa ba za mu yi magana da shi, don shi ne wanda ya doka mana wannan rahoto, mu duba wato mu samu cikakken bayani ko kuwa labari. Ok, wannan shine wasika ko kuwa takarda da suka rubuta, wato daga 'yan Pragia suka rubuta suka ba gwamnati, Pragia Workers Association of Ghana. Wai su rubuta ma shi da Metropolitan Chief Executive na Kumasi Metropolitan Assembly. In response to the Kumasi Metropolitan Assembly's attempt to limit the movement of Pragia service in the Central Business District, with reference to the above as ways of decongesting the Central Business District for free movement of goods and services, we wish to state emphatically the main factors that contribute to the congestion of the city. They include non-adherence to bus stops, parking and dropping of passengers by all commercial vehicles in the city, and authorized stations created by all, okay, I think that's unauthorized stations created by all commercial vehicles in the city. Hawkers taking parts of the roads and pavements for their commercial activities in the city. Any attempt to limit the movement of the Pragia service in the Central Business District, which is the main commercial center for all businesses, will affect us seriously. We therefore pleading with your good office to reconsider your decision in order to allow us to operate freely. We, as an occasion and as an association, It is a major priority to collaborate with the assemblies and the Ghana Police Service to moderate the Pragya, that's tricycle operation, to suit the general public. We hope for your usual cooperation and consideration. Thank you. No, thank you. That's the wasika ko kuwa letter da Pragya workers nan ko kuwa ma'aikatan wannan Pragya masu tukan adaidaita kungiyansu, association su suka rubuta suka ba shi assembly ko kuwa metropolitan chief executive. Yanzu kuma muna ƙoƙarin samun Malaminu Gaskiya on phone, mu duba ko menene abin da ya ƙunshi shi, don shi ne wanda ya hada wannan rahoto na harkan Pragya din. Alright, so letter da yake nan da muka karanta da zo, muna ƙoƙarin samun Malaminu Gaskiya. Alright, so akwai gentleman a gidan Mala Maiga Umar Faruk ko Faruk Umar. Yes, and Ismail Abubakar. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanku da zuwa. Na'am. Da labarin da yake akwai KMA wai yan adaidaita su bari operate a cikin Central Business Town da kanshi ko Central Business District, domin yana kawo congestion, yana kawo mutane sun yawa a cikin garin. Amin. Ismail.
Easy ba ne.
Kai confused ko?
Seriously, seriously, seriously. To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Na farko dai muna gaishe viewers da suke duban mu a wanga lokaci. Video na ma ban na yi basa. Balante wanda yi magana yake batun ex Ex convict na bari, like na feel very very bad.
convict.
To, Pragya, Pragya, Pragya.
So ba easy ba ne. Kaga shi Pragiyan ma da kanshi ne abin na bani mamaki. Domin ka duba tarihin Pragya, the history of Pragya da kanshi, kamar Thailand ya fito. Wurin suna ce mai tuk-tuk.
Tuk tuk.
Yes, tuk-tuk. Tuk-tuk kuma an samu ne from the sound of the engine in that. The first one da aka, I think after the World War II, aka samu wannan innovation nan ya zo. So engine na lokacin yana wani sound, wani annoying sound aka tutututututu, ka gane? Shi aka samu wannan sunan na tuk-tuk. Ko da ke yanzu an ya an duba batun soundin engine na haka.
sound
So tuk-tuk, in ka duba tuk-tuk kuma, countries da dama irin su Thailand, India, in ka je irin su South America masu El Salvador, Nicaragua da makamancin su ma, you would have tuk-tuk over there. In ka zo nan Africa kuma, Nigeria is a country da yake in ka je Lagos ma suna ce mai keke ko kuwa keke, and in the northern part nan su suna ce mai adaidaita sahu.
Daga Nigeria kenan?
Daga Nigeria. Adaidaita sahu. Ko? Yes, sai adaidaita for short. Yes, adaidaita sahu is the long thing. That's in Nigeria, in the northern Nigeria kenan. But when it comes to the irin south, su Lagos da sauransu, they call it the keke. And so Nigeria ma shi ya jima ma ana use daga wato Nigeria, that's the keke and then the what's the name, Okada nan ya fara Nigeria before ya zo Ghana. In ka je irin su kaman banda su South America ma, in ka je India ma, for instance, I mean, for India dai shi ba maganan shi ma. Though as for India, su suna using shi sosai sosai.
Aha, some of the countries kuma ma na kiran shi Bajaj.
Eh, Bajaj.
Ka gane ko? Yes.
Bajaj, yeah. Bajaj ko sunan company da ke yi.
Yes.
Bajaj.
Ka gane ko? Wasu kuma na ce mai motor taxi. In some of the countries they call it motor taxi, and then also wasu dai normal tricycle. Haka nan suke faɗi suke kiran shi. Some of the countries ma length is like a tourist abin nan, ana dokan tourist da shi ne. In tourist suka zo ma, they want to sit in it, ka gane ko? A dinga kai su around, don wasu sun innovate from ka tuna, in ka duba irin movies, ka gan ana dokan horse shi, akwai wani
Yeah, akwai, yeah, okay, yeah, yes.
An yi ake yin da shi.
Shi yanzu instead of horse.
Horse na.
Aka sa mai engine,
So instead of horse na, wasu ma na use kamar moto, normal moto haka.
Okay, yeah, yes.
Yes.
Okay, yeah.
Exactly. So ka gane ko, first tuk-tuk kenan, ka gane ko? Yes, tuk-tuk, that's the name wannan Pragyan da kanshi ma kenan, shi tuk-tuk nan kenan, ka gane ko? Aha, so earlier tuk-tuks da suka zo kenan, ka gane ko? This one is like this is yeah, kamar irin kamar Kia kenan ko? Yes, ina dokan load, ka gane ko? It's a tricycle ne suke dokan. To advantages da ke cikin kayan, kamar yana in motoci ne yanzu hakan ga da hanyar ga lane biyu kawai ne, ya doki lori kamar biyu, amma ya doki tuk-tuk 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ka gane ko? Yes, at a time. So yana kan bari traffic mana kan zuwa kasa in those countries, especially in India ma dai kaje irin su India, yes. So duba, like garukan fararen nan, they use this most. Ka gane ko? Aha, wayan ga mutane, especially dai in those Asian countries in nan, suna use shi sosai sosai sosai. And then yes, so Dubai, UK kuma yanda suka yi shi very nice, like attraction, like tourists.
Oh, ko tourist ma.
Exactly.
Yes, very nice, yeah.
Like I said, those days da ake dokan abin ga suke dokan tsarakansu da sauransu nan cikin. Okay, so this ones wanga, I mean, in ka je ma, you feel like hopping in it, like ka shiga cikin, ka gane ko? An moderate, aka modernize abin, ka gane ko? Yayi ban sha'awa one way or the other. In this is Europe anyway, ka gane ko? Yes. So in ka zo Ghana kuma, bai jima ba di less than da ke dai wannan Ghana kuma mu ma muka fara gani. And in Ghana ya soma irin Kumasi da Tamale. In Kumasi, in ka shiga zangon Kumasi dai, still su suna kiran shi daidaita. Yes, in irin su from Aboabo, Sawaba, wannan areas nan ka samu a daidaita sosai sosai.
Okay. Wasu ma suna da yawa. Wow.
In ka je Tamale, Tamale dai ana ce mai yellow yellow.
Yellow yellow.
Yes, yellow yellow, that's how they call it in Tamale. Kamar irin Wa ma su ma, I mean gafara, suna ce mai Mama Kambu. Gane ko? Yes, in Wa, I think that's how they call it. And so that's one is brief abin na about shi tuk-tuk ko kuwa pragya ko bajaj ko tricycle, motor taxi. Gashi nan dai da dama da sunan na su. And one thing too is that yanzu ka zo Ghana ma, it's everywhere. In ka je su Koforidua za ka samu yana kuma shi Tamale, even in Accra here yana nan iri daban-daban. Accra dai da makamanci sai suna ce mai pragya. Okay, but in Tamale is yellow yellow, in Kumasi Zango is adaidaita da sunan nakin su. And one thing about it is very affordable.
It's very affordable.
Yes, for passengers, very, very affordable. Can understand? It's very affordable. Bai da tsada. And when you go to Kumasi, for instance, in kana samun shi sauƙi. Nan da nan, like you won't struggle to get, ina simple ne, nan da nan ka samu and very, very affordable. Ka gane ko? From probably Sawaba Junction to Sawaba da kanshi ko kuwa Bobai, like very simple. Nan da nan no ka shiga.
Shortcut.
Exactly. So irin like you are two and ku biyu ne za ku je wani wuri from maybe ma Sawaba ko Adukrom da ku je Tafo, ku biyu uku, like you don't need a lot of money, like wani kuɗi kaɗan haka ko 10 cedis ma kan kaman kun wuce. To da ka doki Bolt ko abin ga, in ka je ma irin, I think Sawaba zuwa KNUST ma akwai su, suna bin bayan nan su je su bi affordables, she ya sauke ka, ka gane ko? Yes, na Ismail, kana dariya ko mun yawon kuma shi.
Ka yawo kuma, ka san kuma shi fa, ka san kuma shi.
Ka gane ko? So that is something small about Adaidaita anyway. So back to a discussion in Ismail. With all this in the KMA is saying that the Adaidaita in a cause congestion cikin central business abin nan district nan, so suna son su ban shi from going there. And these people are like people, thousands of youth yake ba su employment and it give them some good monies.
Accurate, very accurate, big problem.
Can understand. I like the guy said, some of them are ex-convicts. Some of them have been unemployed for like over a decade, and suna samun livelihood, so daily livelihood suna depend on this.
Ba easy ba, ba easy ba.
And the government na bai ba su wani, so suna kamar da government a regulate.
That's it. That's it.
Ka gane ko? In suka fail to follow the regulations, and then fine. I don't know. So what do you think, Ismail? Menene ra'ayinka shi kanka, ya ke ce mai?
Ni ra'ayina ne.
Na.
Ni like na gan like I did anga Pragia kenan. Last night na take Koforidua.
Na.
Wajen like na gan su. First time gan su da yawa kenan.
Yes. Koforidua bai da yawa ma, believe me you.
Ko?
Koforidua is just small. Koforidua, yes. Kumasi, Tamale. Yes.
If first time gan su da yawa kenan, na ga wow, aka bi because na shiga na like kana ga is like kana full kamar kana ga five na shortcuts no.
Me is feeling ma mu sometimes muka shiga ma muka rushe muna selfie ma cikin muna.
Oh, it's cool.
Ah,
It's good. So, to na game da issue na muka raise ganga, abin ganga na gan bai kamaci a ja shi ba. Ya kamaci a zama ne a samu better solution because Pragia ya zo stay ne. We can't da baya stop. So kuma ya kamaci government ya zama da su kama an ce kamar one, suna cause traffic. Two, kuma suna bata kayan mutane. I find solution to it. I samu solution kan wannan abubuwan nan. The government, the KMA, I have to sit with them. I find proper solution.
Okay, so na zo ka ci gaba.
Ba da.
Ban stop, kai hankuri. Ina da chairmanin yan Pragia nan on the line. Shi Saidu Mubarak. Hello, salamu alaikum. Hello, chairman, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum, chairman. Hello, Chairman Saidu Mubarak. Salamu alaikum. Oh, unfortunately, mun zo back mu same shi. I mean, it's really, really important. I really want to speak to him and hear from them. But we'll come back. I think we have a problem with the line. Right. Shi kana submission.
Eh, shi ni na gan to me like issue ga kan mu ja shi alma zaki shani su da polisaye don mun san mus issue kan ba take care ba, an ji kaman wani ya mutu ko da wani abu haka. Eh, don shi ba take care ba kuma ana ga this kuma suna trend fa. Ai jiya muka yi batun kuma si shani, kuma suna trend fa kuma kuma ina trend kuma negative ba positive ba.
Ka san Wannan ne ba su
Eh, ina trend ba positive ba. So ni to me ni ma kuma ni kan da kan na ji sometimes ya kamata ka ji two side of the issue. Amma ni kan na ji on ga interview wanda yi batun S Serious ku shaban like na full like sanya kama ni.
Convicts.
Kuma in ka duba number, like number wanda ba yawan wasa bane. Wanda is a social problem inda ba take yaran social problem. Yes, ba number wasa ba, suna da yawa wajen nan. Wanda kamar shi yanzu shi ce kamar even ex convict are part of them. Yanzu aka stop su, me za su yi? Wanda ina kan government ta create musu aiki, ina bi shi bai zai pragi ai. Kuma in ka duba kullum suke samu, sometimes akwai aiki ba buwa, amma kullum ki saki na ba wasa bane. So kan kullum suke samu ya fi kullum government kuma ke samu ma wajen government workers. So ina ba KMA and kuɗi a duba so issue ga amicable. Inda an nemi su station ne, a samu su station da za su iya su ma suna tun traffic anya sa police ayi su control wannan. Eh, amma ne kamar stop su dai ne, government ya forget kare te wannan line ma.
Okay, so wani message ne from Kumasi wai it's becoming the only source of transportation.
And their competition with other trucks. Like that they are competing with other trucks, and their competition kuma is hindering other groups. They are at advantage. Okay, they are advantageous because of their pricing and accessibility.
Yes, so akwai wani abu kuma kasa kenan.
I Wai suna da advantage because of the pricing.
Ai zai wani
I mentioned that earlier on. It's very affordable.
Malami ka ya kuma si ba.
Yeah, Even Koforidua da ka faɗi nan, I remember those days using taxi in Koforidua.
Ka ya. Koforidua.
Lokacin na fara shiga Koforidua, town ride was 50 pesewas. Anyway, taxi. Ina batun taxi. Town ride 50 pesewas. Yanzu town ride baka ka biya. Amma town ride with Shi
Pragya. Pragya.
Pragya yanzu haka ka bai mai kai 2 cedis, I think. Yes. Yeah, I don't think ya wuce 2 cedis town ride in Koforidua. I've forgotten the last time da ma bai da wani tsada. Town ride, ka gane ko, irin ka fito Effiduase za ka shiga cikin zango, ko kuwa ka fito kamar All Nations za ka je zango from, I mean, town ride nan bai da su Effiduase zuwa Mile 50 da sauransu duka ba wani tsada haka yake ba, da even Koforidua da kanshi ya, amma kuma dai is very very cheap now, Ismail.
Eh. Kuma in ka duba interview na youth na su yi magana fa, wani Afirka kaman ba ako inda kuna nema abu, kun zo ku neme mu. I think one of the if ya mention wannan, amma kun kuma komo kuma.
Nga ask begotten. Well, good morning, Baina TV. You guys are doing a great job. I'm enjoying the program. Okay, from OT region. Okay.
To so shi need to me ina gan KMA su zama su Su duba kan da za a bin, amma kai su ce kamar za su in suka stop su, like kuna push su kenan.
Su duba.
Don ka duba ni na ga wasu social da ga yawan su ma, so in dai mu calculate yawan su, that means like in dai mu calculate yawan mutane ke nga tuwon Pragya ba mu take care ba ya kamar da stop sai ya create a big social problem cikin wannan community. Shi a yi hankuri gwamnati a duba ai wannan kada stop su. Ni dai ban support wannan idea ba.
Okay. Maiga.
Assalamu alaikum masu kallon mu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma gode ma masu kallon mu, kuma na kuma ce musu yi himma da kallon mu kan Baina TV, saboda nan ga za su samu authentic and latest news kowane lokaci. To batun Pragyan ga, gaskiya nin da issue ga ya raising ga, I know there was something behind it.
But Yankuri, I think chairman na kan yanzu aka bari abin nan kan shi ba. Hello, salamu alaikum, chairman. Hello, salamu alaikum, chairman. Hello, salamu alaikum, chairman. Yeah, hello, chairman. Chairman Mubarak Saidu. Salamu alaikum. Wow. Hello.
Hello? Hello?
Yes, Chairman, can you hear me? Salamu alaikum.
Yes, I can hear you clearly.
Okay. Good morning.
Good morning.
Okay. So we just read the letter. Okay, this is Baina TV, and we just read the letter that you wrote to the KMA regarding the movement of or the yeah the movement of Pragya in the Central Business District in Kumasi. Okay. What actually informed that decision? Hello, Chairman.
We first with a letter from the KMA that they are having meeting with us. So we organized our members and went for the meeting. That was June last month. Then they gave us a directive that their family have come out with a decision that they want to limit the operation of the Pragya from the Central Business District. Then we asked them what is our mistake or the reason behind that they are interested in limiting the movement of the Pragya. Then they told us that they only call us to give us the directive, but they did not call us to ask of our opinion in that meeting. So that meeting ended it that way.
Easy one.
So we left. Then they gave us A deadline on June. Then upon consultation and consultation, that deadline did not materialize. Then they called us second meeting again. And that second meeting was 5th July. That we should come for a workshop. Bloomberg Philanthropies Initiative. Then it was about road safety. Then we organized our members again and went for the meeting. Then we had a meeting at Urban Roads Conference Room. Then they started with the road safety measures. Then along the line, they surprised us again with their initiative to limit the movement of the Pragya in the Central Business District. And we told them that, well, we have no authority to challenge the KMA in their bylaws. But they should tell us the reason that we, the Pragya operators, have committed, that they want to sack us from the Central Business District. Then they told us that the Central Business District is congested, and therefore the KMA is going to undertake a decongested exercise. So therefore, they feel necessary to limit the Pragya from coming into Adum and Kejetia, Dr. Mensah and part of Alaba. So we told them that if that is the case, that when you go to Sudan, the Pragya doesn't operate in the city. So we told them that if that's the case, when trotro load from Mamponteng coming to Kejetia, we don't have a proper bus stop where trotro can stop and offload passengers. They stop on the middle of the road from Mamponteng to Kejetia roundabout and offload passengers and load. So they are the major cause of the go slow. That's number one. When you are from Boss FM heading to Otumfuo roundabout, then from Otumfuo roundabout to Dr. Mensah, then to Central Market, Roman Hillside, you can see clearly that they've given part of the road for petrol drivers and other taxi drivers to create their personal stations. They are the major cause of the go slow. When you go to Kejetia again, you can realize that the pavement where traders or market women can pass, they have given it to market women to hop on that pavement, even part of the road. So we told them that they should start from that exercise. When they are done, and the Central Business District is still having go slow, we the private operators will appreciate that we are the major cause, and we will agree by their directive and go outside the Central Business District. That was the agreement we had with them. So we sent them an official letter. We made a follow-up to the office. Then we had the information that the KMA boss is not around, but the letter has gotten to the director's office. Up till now, we've not had any formal communication from them.
How long? Yes, I can hear you. How long? When did you write the letter? When did you serve them with the letter?
We sent the letter on the 18th of July.
18th of July. So that is, I think, 2 weeks now, right? Okay. All right, kindly proceed. I can hear you.
Okay, so then we had a speculation that on this month again, July 24th, they will carry their exercise again. I get it.
Yes, I'm with you.
Consultation and consultation, we thought like that they could have reconsidered their decision. Then that was 31st of this July. That happened at Aboabo Station. KMA officials and the Zongo Police Station and some other police officers came to stop the Pragya from entering Roma Hillside. Then some of our members did not agree, or they did not take it lightly. So we had some 30 minutes talks with them. Then they reconsidered their decision, then that they will operate. Then yesterday, being first again, around Adisha Market, that is what Junction, we saw a heavy military plus police and KMA. They came to block the route that Pragya should not enter. Then from there, a heavy go slow occurred. Then the military officers smashed about 3 or 4 of our Pragya windscreen glasses. Then they injured some, arrested 9 of our members to Central Police Station. So we received call as national executives that this is what is happening. We ran to the police station. Then when we got there, the issue was that Our members attacked the officers, and therefore they arrested them to the police station. So upon negotiation and consultation, we were able to call our lawyer, and our lawyer came and granted them bail yesterday. And we are asked to report this morning around 10 at the Central Police Station.
Meaning you are here to report?
We are here to report.
Okay. So I think what they are asking for is that you should, they are not banning the Pragya totally, but they want you, they are limiting you.
I can't hear You. If you can speak loud, I can't hear you, please, sir.
Yeah, hello, are you with me?
Yeah, I'm with you, sir.
Good. I said that it looks like they are not banning the Pragya totally from operating in Kumasi. However, they are limiting you like from operating in some areas. So why don't you listen and then you operate in the areas that they've not, I mean, ban you from operating?
Okay, let me make it clear so that any person at all listening or listening will appreciate the demarcation. And when you know Kumasi, you appreciate that the areas they are demarcating, that we shouldn't come. It means they've ended the operation of the Pragya at all. Now, where they are asking us to go. You see, that when you are from Santasi roundabout heading to Kumasi, when you get to Bekwai roundabout, that's your limit. You can turn from Bekwai roundabout to the former Golden Tulip Hotel. Then from that place, you move to Abinchi. Then from Abinchi, you move to VIP Station, Asafo Market. Then from Asafo Market, you move to Labor Roundabout. From Labor Roundabout, you move to WAEC office. Then from WAEC office, you get to Central Mosque. From Central Mosque, you pass through Ashtown. From Ashtown, you get to Suame Roundabout. From Suame Roundabout, you go to Adisha Market. When you get to Adisha Market, the race course junction, that is our limit. Then we turn to race course. From race course, you move to Bantama. And from Bantama to Bekwai.
Yeah, hello? Okay, mun lost shi ba easy. So, domin shi na tambayan shi ko okay, to an ce kamar ka ku zo cikin gari shekuru ya ce no, wuraren da ake ce kamar ka su operate nan kusan kamar an ce su bayaki na mai gashe kana magana da zu.
Hello?
Okay, I think he's back. Yeah, Mr. Chairman.
Yes, sir.
Good. So you were talking about the areas.
I was describing. Then from Racecourse Junction to Bantama, then from Bantama back to the Bekwai roundabout again. Then when you look at their decision, they are trying to say that the project is causing accident and other things at the Central Business District. When they are now asking us to go, no, they are asking us to go to the highway so that cars and heavy vehicles will kill us more than where we were already now. Because based on the demarcation, no, if I'm a private operator, where I can go is to or go to Mamponteng Highway, or go to Suame Offinso Highway, or go to Abuakwa Highway, or go to Santasi Highway. That is where they are telling us to go. Are you getting it?
I get it.
So we are pleading with them. They should reconsider their decision. First of all, make sure that every trotro driver, when you are loaded, will stop at the bus stop, offload the passengers, stand at the bus stop and load and go back.
Okay, so
That is one. Then secondly, they should make sure that the hawkers or the market women, they allow them to take part of the road and even the pavement. They should cut them from that place so that we can have easy movement. They should go inside Kejetia in Naru and tell the trotro driver, the taxi driver, and even some of the Pragya who are having unauthorized spaces that is causing the go slow. Hello, are you with me?
Yeah, I'm with you. I'm with you,
So that is why we are pleading with them to first of all start. When those measures are done and there is still go slow, we the Pragya operators will appreciate that truly we are causing it and we will agree to.
All right, so Chairman, My final question anyway, before I come to my final question.
Yes, sir.
So if I get you technically, it means that the areas that they are saying you shouldn't operate, if you should stop operating there, technically it's like they've collapsed the business, right? One.
Yes, it will collapse our business.
Right, okay. Well understood. And then you talked about the issue of accidents and then also congestion. Is it true that the Pragya Results in accidents and then results in congestion and then causes accidents?
Yes.
Yeah, like you admit the fact that it causes accidents?
No, I don't agree. I don't agree.
Okay, and then what about the congestion?
The congestion too, I don't agree. Because when you say Pragya causes go slow, when I go to stand and pick passengers, Pragya can easily delay. Not less than 2 minutes, 3 minutes and pick passengers and go. But unlike Trotro, Trotro takes about
They have to stand and load and get the full.
And more than 30 minutes to 1 hour. I get it. So when you say Pragya causes, what I will agree is that most of our drivers, we don't have experience. And sometimes we cause it what? Road accident. That one there, we agree. And we admit that some of our members lack of experience. We admit that. I get it.
Okay.
But the question I want to pose to the KMA is that when you go to Bibiani, then you go to Goaso, then you go to Dormaa Ahenkro, since the existence of the project, those assemblies have been able to monitor, I get it, to regulate the movement of the Pragya. They have a database. Every Pragya owner should come and register your Pragya. Where are you staying? What is your house number? Then they will give you a unique code. So that when your Pragya goes to misbehave, they can take that unique code now and call the office. They will be able to trace this Pragya is from this area. He has come to call this. I get it. But unlike Kumasi, here, since the existence of the Pragya, the KMA has not come out with any initiative to regulate it. They are only interested in what? Banning it or limiting it. That is our problem.
All right, Mr. Chairman, thank you so much for your time this morning. So my last question, what if these measures that you, or the proposals you've sent to them, that these are the ways you think should be used to curb the situation? If they don't grant them, what is your next line of action?
Well, our next line of action is to have a press conference so that it will get to the national level. And this kind of bylaws or policy that they are trying to take, I would have suggested that the government will have to intervene because it's going to make the party in power unattractive to the youth. Because at the end of the day, I have a friend who called me yesterday and said it is difficult for him to stand before his colleagues and say he's an NPP member because they will tell him that your party is coming to stop the Pragya from operating and you are still supporting. Meanwhile, you too, you are a Pragya operator. Are you getting it?
I get it.
So our next line of action is to have a national press conference so that Ghanaians would agree to the fact that whether we are really causing it or the issues we've raised are genuine concerns, and at least the KMA should reconsider their decision and allow us operate for the sake of the lack of employment for the youth. Because when you look at those who are operating the project, it is most of the graduates. Most are the graduates that are from universities and other institutions. And we have nowhere to go. There is no employment. We are only relying on that one for our daily bread. And for you to do that kind of limitation, no, at least we don't want to suggest for them. But if they reconsider their decision and say, Adum is a security zone, we shouldn't come there, we are good to go.
All right, thank you so much, Chairman Saidu Mubarak.
To use Adum.
Okay.
But if at the end of the day they consider their decision and say we shouldn't come to Adum alone because it is a security zone, the rest of the area like Kejetia, Tosamesa, Alaba and Co, we can work.
Okay, Chairman Saidu Mubarak, thank you so much for your time this morning. We wish you all the best. We wish Kumasi all the best.
We
and we wish the best for Mother Ghana. Thank you so much. Right, Ismail da Maiga, mun ji maganganu da yake akwai ciki. Da zo she kana magana yankuri. Mutane dai kowa ya ji bai ga.
Ba yi wani. Ka gani nake fado da zo issues nan noke ga. Ka understand? Ni my problem is before Pragya ya zo nga, shi ba traffic ne. Before Pragya ya zo nga, shi ba accident ne.
Akwai.
Before Pragya ya zo nga, shi ba congestion ne.
Maybe ya karu koya.
So batun an karu nan, definitely gari na wayewa da akwai travelers ana fito wurare na ana zuwa ana kara kan community population na zuwa high. Ka understand ko? So kamar kan da ya faɗi, akwai hawkers bakin hanya. Kuma in an ce Pragya yana cause delay kan yana cause traffic da ababa, me I don't agree with it. Don ka duba Pragya nan kan da yake da kankani haka, ya zo ya sai bai da ƙofa ma, balle a ce buɗe ƙofa ma ya delay shi.
Da ya sai no passenger to ma shiga cikin Even though akwai other aspects sun da su ma suke da matsala, amma Pragya wuraren da suke ce za su ban Pragya from going nan, ko za a sanction su from going nan, inda an ce musu su bar operate ma da yafi.
Ya wuce, ya wuce, no.
Saboda kamar Madina Market aka shi ka ce mini in na fito Accra na zo, my limit should be Firestone.
Firestone.
Kuma passenger nan na Madina.
Ko Legon.
Ko Legon. Kuma passenger nan da kan Madina Market, ka understand ko?
suna Madina.
So inda points su ma suna ga inda suke make majority of their income nan kenan, saboda big big markets ga me shi ya je no ya doki passenger no ya wuce, kana stop shi ka ce mai je kai highway as they are saying nan, so you are going to cause more accidents on the highway, saboda Pragya da kan ba wani nauyi yake da shi ba. Kuma KMA boss, seriously, KMA, yan KMA gan da ke kawo policies da wasu issues kamar limiting su zuwa wadansu wurare, su je su make investigation cikin KMA da kanshi, akwai waɗanda ke doka waɗannan Pragya.
Iska ma na
Maybe ke boss kana da lorin ka, maybe baka doka. Cikin KMA workers na akwai waɗanda ke doka. It's very affordable and so easy to access. Ka gane ko? Kuma Pragya nan ka ba wani girma ke da shi ba. Shi sa in an ce su zo kan main road na ya kawo musu damuwa, saboda su suna gan Pragya bai da wani girma, ya bi bayan lungu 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 na ya ja fiton da za shi. Shi sa passengers would prefer Pragya nan to many of the ways of transport. Na kuma sometimes komi garin gari an mix da a little politics, amma my issue is KMA boss gan da ke son ya limitin su zuwa wuraren nan, 2020, 2016, 2012 da ababen nan duka Pragya was existing, kuma suna bin bayan politicians na campaign, ana komi da shi, ana kuwa kuwa kuwa. So why now?
Now?
Why now? Me yasa yanzu ake so a put them to some limits da ababen?
Na samu Malaminu. Salamu alaikum, Malaminu mai labari. Hello, salamu alaikum, Malaminu. Hello, salamu alaikum, Malaminu. Malaminu? Hello, salamu alaikum, Malaminu.
Yes, Marco.
Now, Malaminu, salamu alaikum. Salamu alaikum, Malaminu.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, Malam.
Na, Malaminu mai labari.
Hello, Malam.
Na'am, yankuri, kana ji na?
Hello, Malam.
Malaminu, muna tare.
Kana ji na?
Kwarai kuwa, ina jin ka tsarai, kana ji na?
Eh, ina jin ka ƙwarai, Malam.
Ya yi kyau. Da na kira ka Malaminu mai labari.
Ai Allah. Malam.
Na'am.
Wanda ka kira duka.
To gashi yau dai labarin Pragya ko a daidaita sahu ne ya zo. Mun yi magana kuma da chairman yan a daidaita, shi ma ya watsa turanci da yawa. Mun karanta wasika da kuma suka rubuta wa 'yan KMA. Na san kai ka doki wannan rahoto, kai ka hada wannan rahoto.
Haka ne.
Malaminu, me ke faruwa?
Malamin, na gode ƙwarai a daidai wannan lokaci. Gaskiya yanzu ga na fito wato ofishin kwamandan 'yan sanda, wato saboda wannan batu ne da wasu batutuwa da ke addaban jihar Ashanti. Dalilin da yasa ne wato kwamanda Buwaci, COP Buwaci, ya fito da sauri. Na shiga na tambaye cewa wato kamun da aka kama yan adini ta ga ya janyo tashin hankali a nan jihar Ashanti har ma kasa gaba ɗaya. Domin in ka duba a daidaita ya zo kamar kusan shekara 7 kenan wanda ya samar matasa yawanci sana'i, domin cikinsu akwai waɗanda aka kama su da wasu laifuka aka sa su gidan yari suka dawo gida, wanda ake cewa ex-convict. Kuma akwai waɗanda suka gama jami'a, wato university graduates kenan, yanzu suka zama unemployed. Akwai kuma yan SS waɗanda suka zama sun gama SS kuma babu aiki, kuma suka zama SHS unemployment. Yanzu haka abin da ke faruwa ne da wato abin nan majalisar wato tsaro na KMA, wato Metropolitan Security Council na KMA, su ne suka zauna suka shirya wannan, wato da shawaran wato transport coordinator na wato KMA. Abinda suka ce ne wai wato wannan adaidaita suna janyo babban matsala a cikin gari, wato inda ake cewa business center, Mu doke shi kamar Rawlings Park, cikin Agbogbloshie da sauran wajajen, wai adaidaitan nan suna jawo cunkoso kuma suna tukin ganganci. Gaskiya ne in an ce wa'yansu matukan adaidaita suna janyo wato tukin ganganci, haka ne, domin akwai wasu yara 'yan kanana na primary ne, wurin shekara 12, 13, 14, 15 ma suna tukin adaidaitan. Wannan ko su kungiyar adaidaitan ma suna ganin cewa bai dace a ce wayannan yara kanana suna tukin adaidaita maimakon suna waton makaranta suna koyon ilimi. Waton wanda ya janyo kuma waton 'yan sanda kuma na musamman ma na Zongo Divisional Command na MTTD, su ma suka ce a'a, wannan abu abu ne wanda yake koma da karatun yara baya. To amma matakin da suka ɗauki cewa wai za su hana adaidaita shiga cikin gari aiki ne, mataki ne wanda yake muna dubi akwai siyasa ciki. Domin wani lokaci mun samu waɗansu wato mambobin jam'iyyar NPP suna yada wasu labarai cewa wato kungiyar adaidaita kamar sun ba wani jam'iyya goyon baya. To shi za su nuna musu inda sawunsu zai kai, wai don kwado ya mutu ake sanin sawun shi, za su gwada musu iyakansu. To wannan lokacin ne aka fara tattaunawa kan za a hana su shigowa cikin gari. Muna dubin kamar a abin wasa ake yi, domin in ka duba yawan adaidaita, wannan chairman da kai magana shi, Chairman Saidun nan, kungiyar da suke da shi na Pragya Workers Association of Ghana ga su kamar mambobi fiye ga 3,000 ne, banda sauran kungiyoyi fawo, su kawai nan suna da mambobi kamar fiye ga 3,000. Wannan abu ake ganin cewa idan an ce za a dakatar da su shiga cikin gari, don inda aka fi samun amfanin tukin adaidaita ba kamar cikin unguwa nan yanda ake tukin adaidaita. To amma abin da 'yan sanda ke ce, wai su dai wato KMA ne, wato Kumasi Metropolitan Assembly, su suka kawo musu kara cewa yanda adaidaita ke shigo a cikin garin nan, wato Adum da sauran wajaje, wato abu ne wanda yake yana janyo wato traffic kenan, yana bar ana cunkoso cikin gari. To in ka duba kuma mu 'yan jaridu, wani lokaci akwai wani security company da suka bar na yi musu bincike kan shin abin da ake faɗi cewa adaidaita suna janyo yawancin hatsari kuma suna tukin ganganci. Eh, gaskiya tukin ganganci su bai kai kaso 5 ba, 5% cikin 100% ba, bai kai wannan ba. In za ka duba yan turo-turo da kuma yan taxi, don turo-turo yana ya saya tsakiyar titi yana jira doki fasinja, ka gan traffic ya kama. To amma adaidaita ba haka ba ne, adaidaita nashi ne kawai ya bi tsakiyar hanya ko kuwa a'a ya tsaya inda ba son a tsaya. Amma wai cunkoso dai turo-turo ne da taxi, in ka duba cikin garin Adum nan kuma shi abin da ke faruwa kenan. Amma 'yan sanda yanzu abin da suke cewa ne, jiya abin da ya janyo wannan ne arangaman da suka yi, wato wa'yansu city guard na KMA suka zo suka fara kamun adaidaita, wanda ya zama na wanda ke shugabantar city guard nan, wato wani W Dubaci ne shi ke shugabantar wannan. To inda suka zo suka tare su suka fara kama, suka ce a ba su yarda da wannan ba, don ba su ce musu wannan lokaci, su ce za su ci gaba da tattaunawa shi illa an samu daidaituwa tukunan iya so a san yadda za a tsari. Amma yanzu haka dai kamun da suke kamun su nan, su yi adaidaita suka ce ba su amince da wannan. Wannan ya jayo rikici, wato ya zo wa'yansu zargin da ake kamu kai wurin da ba mu gan wannan ba, amma wayansu sun ce wai matukan adaidaitan da ake kama sun fara suna gefen city guard da sojan da ke tafiya su ne. Wannan ne yasa aka kira karin soja da 'yan sanda suka zo suka halba bindiga cikin iska, aka tarwasa magoya matukan adaidaita. Amma an kama mutane tara cikin su wanda aka ba aka take statement su, aka ba su beli, aka ce yau kuma su sake dawowa. To amma abinda al'umma ke cewa ne, in dai gwamnati zai duki wannan mataki, ba cewa wai KMA ne, don KMA gwamnati ne. KMA ba tafi karfin Ashanti Regional Minister ba, don wannan kara sun kai ma Ashanti Regional Minister shirin kamar an shuka dusa. Saboda shi 'yan sanda dai abinda suke cewa wai su dai tun da doka ne KMA suka kama su, za su kama su. To amma wannan lokacin da nake magana kai, mun kira mamba na government appointee daga KMA wanda yake shi ɗaya ne dan zango a cikin wurin, ya ce muna wannan batu gaskiya shi ya bashi mamakin da aka ce yan city guard har da 'yan sanda wani abu ya faru daga race course haka, har an yi albe albe an kama wasu mutane. Don an da suka yi zama ranar Alhamis ne gabata, sun tattauna kai a suspend wannan decision da aka take nan tukunna, in an samu daidaituwa tukunna a san yadda za a yi, domin wasu assembly members sun ce wannan zai kawo damuwa sosai, so shi za su sake tsarin nan kuma tukunna iya so a zo a kira yan adaidaita a yi zama da su. To amma yan adaidaita abin da suke cewa ne, duk lokacin da ɗan sanda ma ya kama su, irin wulakancin da suke shan hannun 'yan sanda abu ne wanda yake ci musu tuwo a kwarya. Domin me? Gwamnati bai ba su sana'a ba, sun nema kansu sana'a, sun san dai akwai ɓata gari cikin su, amma sun ba 'yan sanda shawara yadda za su fita yaran da ke ciki suke tukin nan da wayanda suke tukin ganganci, in ya so a fita su ciki. Amma 'yan sanda su Abinda su suke so ne su kama yaran ya so su amshi wani abu a wurin wanda suke zargin 'yan sanda da wannan. Mu dai ba mu gani ba, amma zargin da suke zargin 'yan sanda kenan. Kuma ka san yanzu ko national ma da region da district da division na 'yan sanda, in ka je ka tambaya magana, shi a ce wai babu magana, shi dai ka kira Accra. Accra kuma shuka an shuka dusa, shi dai ka zo ka gan sun fit da wani sanarwa. To yanzu sanarwar ma da ake fitarwa, an ana tambayan magana, in wani abu ya faru a kasa, ba ka samu wannan sanarwa. Saboda shi 'yan sanda sun ce ne wai yanzu dai sun dakatar da kama wanda suke yi su da 'yan task force, city guard na KMA. Shi dai za an sake zama in ya so a gan yadda za a daidaita wannan lamari, Malam Amir.
Right, Malaminu, na gode ka hada rahoton kamar yadda ya kamata daga 'yan sanda har zuwa masu tukan adaidaita dai da makamancinsu. Kuma da na yi magana da shi wannan bawa Allah na ci aman ɗin nasu, yana nufi cewa suna duban zuwa gaba za su yi wani press conference kuma a yi ƙoƙari a bibiyo wannan lamari sanu a hankali.
Duka zuwa ƙarfe 9 za su yi press conference. To amma Malam Amir, abin da al'umma ke faɗi ne cewa in ma bayan a daidaita su yi magana ba, su al'umma nan ga kuma shi za su fito su yi zanga-zanga kan wannan, domin in an yi haka wa'yansu da suka fito suka yi tafiya suka dawo gida ba su samu abin da Allah ya fuwaye musu, sun zo sun shiga aikin adaidaita. Wannan da yara shida, wannan da yaran da yake duba jami'a, wannan da yaran da ke duba SS da primary. So shi in an ce za a dakatar da su shiga cikin garin nan, abu ne wanda zai ja. To amma mu a yi tsari a zauna yadda za a dace in ya so a yi tsari da za a yi musu, amma in ba haka ba, ba zai kawo zaman lafiya ba.
Wato wannan taron Right, na gode sosai. Wato wannan taron manema labarai ma shi daga yan ƙungiyar ne, mutan al'umma kuma shi ma da nufi su ma za su fito su yi zanga-zanga ɗin nan. Right, na gode sosai. A biyo wannan lamari sanu hankali, duk abin da zai fito ciki sai a kawo mana. Na gode sosai, muna gaida al'umma kuma shi kuma. Salamu alaikum. Maiga, lokacinmu ya yi lokaci. Abin gana ba mutane more than 3,000 aiki. No, wai registered members su kawai more than 3,000. And I believe kamar wa'anda yake unregistered members ma sun fi wannan 3,000. So zuwa gaba kowa na duban ko za abin nan dakatar da mutane 3,000 su zo gida.
No.
Your final words, ka we have 2 minutes.
Ni abin da zan faɗi ne duka, wallahi government ya involved in this seriously, because kugiya guda kawai na da about 3,000 members. Shi yanzu haka ana so a use, ana so a bari pragiyan nan totally, amma ana so a use strategy kamar don't go to these places ga waɗannan places da kake ci don't go nan kuma, those are the places da ke ba su kuɗi more. Shi yasa mai shi bai zuwa wurin ya samu kuɗi na, automatically aikin da yake zuwa nan ya zo ya bari. Kuma ya bari aikin nan, ka create unemployment kenan. Bayan unemployment kuma ka kuma risk the security of this country, saboda ka je cikin maganganun su wai ex convict da ababai, kuma ex convict kuma shi ya je ya zo ya sa abin da ke wurin. Excuse my language, ex convicts da yawa ke gang up to make a terrorist group. Ka understand ko? So wanda kun ce su zo kan su zo back to the streets, su bari aikin su ga su zo back to the streets, it's a very big security threat to this country and also unemployment. Kuma government gan da yake zuwa where he is coming to create jobs, and indirectly wannan ga sun create ma kansu jobs. Why don't you regulate it? Ka ba da rules and regulations waɗanda aka ce yara ƙananan nan ka avoid su from. In ka samu ka kawo Ghana Card, very simple. In ka kawo system da zai register waɗanda yan pragiyan ga so, in ka zo da Ghana Card ka information ka duka na wurin. In ba ka kai wani age ba, maybe 18 years, 20 years and above nan, ba ka cooperate pragiyan ga me shi na riƙe da wani takardan shi. In wani accident ko wani abu, an san kamar ga inda ya faru
da kuma insurance da sauransu, a make sure suna da insurance.
A regulate su da kyau da ka ce a ban su from zuwa wadansu wurare. That's abin da zan faɗi.
Yeah, your final words, bro.
To, brother Amir, ba zai bane. Kan ka duba issue da brother mi e call na kana kama ai meeting mai kama a hold on tukun kan wannan kame kame nan, amma kaga akwai power bin da yake e ce kama a ce
Ni first one ma yana nufi cewa wanda suka je aka ajiye gaban su, aka shifida gaban su, that's the chairman. Wai da aka shifida gaban su, suka za su yi deliberate, aka ce a ba kira su for ba an kira su ne.
Yes. No, so that means
A bar su sani.
A sanar da su ne.
That means kama ana impose on abu kan su kenan. Amma to be frank, KMA is the same as government don yes, ma abin ga gama sabi in ne zama social problem, ya zama wani abu daban kuma kenan. Gashi za ka politics zai shiga ciki.
Policy kuma policy kuma ya sa kuma kenan an ce over 3000 mutane kuma over 3000 ko Registered members kuma 3000, mutum guda mutane 10 kenan.
Registered members.
Don shi muna da family, shi muna da family, shi muna da family. Don shi ma take an solve ga problem amicable ba, ya create wani different. Yanzu aka ce kamar next thing shine wa press conference. After press conference, wani abu ne shine demonstration. Demonstration kuma saka police sun suka zo wajen demonstration, wani different thing ke happen. Don shi mu dai muna rokan government a zama issue ga a solve shi. Don kuma su kuma mention ba, don ni na ji ne kamar wai yan trotro nan suna ba KMA wani abu, suna ba su wani abu da yan taxi, amma yan pragya nan ba su. Na ji wani, na ji ni ali eh, na ji ni ba ni dai na ji ni.
An gani.
Don suna ba su wani abu. Don shi ni to me issue ga ba wani issue da ya kamace ke iyaka ba. Don shi a zama a duba a solve ga issue.
A regulate.
A regulate duk, that's it.
Tsari.
Ai kuma
Akwai tensions between police da
Yes. No, zai zo na kuma daban. Kuma gaskiya ku shi zo issue kamar in terms of driving na ko chairman na kan shawara kan wajen su ba ya ba su ya ba su ya driving da kyau ba.
Yaran, eh.
An ya duba wannan a ciccire su na kamar kan ka batun Ghana.
Hukunta su.
Ai ya ga batun Ghana card na ya yi shi kawai. Ai ya yi shi.
Hukunta duk wanda yake ya taka doka ya abin nan bai kamata ya aikata bai kamata ba a fita shi, a hukunta.
No, Tunda ma system nan ba easy ba, ana bin shi kuma a zo over 2000 a ce kamar su ma ba su aiki aba kuma su a kuma su aba alma akwai ex convict akwai aba.
Kare kan waɗanda It's a very big threat.
So na gode sosai, gentlemen. Ina gani kamar discussion mu kenan na yau. I mean, it's really serious. It's a community issue.
Seriously.
Right, jama'a masu kallo, mun gode. Yanzu zan taso kuma akwai interview. Last time mun kawo muku batun cemeteries in Kumasi, makabatan Kumasi da yanayinsu da makamancinsu. Shi wanda yake ya shugabanci wannan al'amarin, Halifa Fai, za mu zo mu yi magana da shi game da wannan ya ake ce ma ayyukan nan. Sai kuma ba shi Sarkin Zango, shi ma zai kawo muku wato entertainment segment. Wayannan dai za mu kawo, za mu zo mu yi muku wato hidima da su. Salamu alaikum.